To a wannan lokacin gaskiya an ka ce Madaki ba abin da yake yi, ka yaudari kanka kuma ka zalunci kanka ma. A kankin kanka hassada ba ta yi ma rana ba. Saboda me? Ka zama mahassadi ta kowane fanni. Yanzu misali in ka je titin Yalwa za ka ga an yi shi an gama. Duk da dai waje ne da zai kai shi har ƙofar gidansu, amma kuma akwai babban titi da za a fara nan ba da daɗewa ba. Daga bakin ofishin Bala har zuwa can ƙarshen titin Bulukiya. Yanzu haka kuma an gama da titin Gwammaja shi ma again. Kuma an zo yanzu ana yin ƙofar ruwa da Gobirawa. To yanzu in ka ce wannan ba a yin komai kenan, kaga me za a kira ka da shi?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne a madadin 'yan ƙungiyarmu gabaki ɗaya. Halin mutum jarinsa, Madaki Sila Alkhairi. Kuma alkhairin nan ko da yaushe 'yan Dala suna ganin sa. Wannan ƙungiya da muka sa Madaki Sila Alkhairi tabbas ta dace da wannan abubuwa da yake a wannan lokaci. Madaki ya zame wa 'yan Dala alkhairi ta kowane fanni. Muna yaba masa, muna yi masa godiya. Allah Ubangiji ya kai matsayi gaba. Allah ya sa lokaci na gaba in ya tashi, Allah ya sa ya zama sifika a ƙasa gabaki ɗaya.
To kasancewar kana masa wannan fata, yayin da a gefe guda kuma wasu na yin ƙorafi dangane da irin wakilcin da yake. Baka ganin wannan wani ƙalubale ne na ganin cewar ya kamata a ce ya gama da wannan muƙamin ma da yake a kai, ba har ya kai ga wancan muƙamin da kake masa fata ba?
To ka san dai yanzu aka ce duk mai yin ƙorafi a harka, akwai maƙiyi, akwai kuma wanda za ka ji an ce ba ɗan gidan wane ba ne, ka yi alherin ne amma ba zai iya faɗa ba. Misali, yanzu ba Abba ne yake gwamna ba, kowa ya san yana yin abubuwa daidai yadda zai iya, amma wani a wajensa sai ya ce ma ba abin da Abba yake. Ka ga wannan ya zama maƙiyi. Akwai kuma wanda za ka ji ko yaya ya ɗan yaba ya ce gaskiya Abba ya ɗan yi ƙoƙari amma ba na son sa. Ka ga wannan mai faɗar gaskiya kenan. To a wannan lokacin gaskiya an ka ce Madaki ba abin da yake yi, ka yaudari kanka kuma ka zalunci kanka ma. A kankin kanka hassada ba ta yi ma rana ba. Saboda me? Ka zama mahassadi ta kowane fanni. Yanzu misali in ka je titin Yalwa za ka ga an yi shi an gama. Duk da dai waje ne da zai kai shi har ƙofar gidansu, amma kuma akwai babban titi da za a fara nan ba da daɗewa ba. Daga bakin ofishin Bala har zuwa can ƙarshen titin Bulukiya. Yanzu haka kuma an gama da titin Gwammaja shi ma again. Kuma an zo yanzu ana yin ƙofar ruwa da Gobirawa. To yanzu in ka ce wannan ba a yin komai kenan, kaga me za a kira ka da shi?
To kasancewar ka yi maganar titin da yake unguwar shi honorable ɗin da kuma wanda yake a Gwammaja. Mutanen da suke wajen Badala, misali tunda ƙaramar hukumar Dala tana da faɗi.
Gaskiya ne.
Sukan yi ƙorafi da dama, mafi yawanci idan aka samu wakilai daga cikin birni ba su fiye kula su wajen yi musu ayyukan raya wato raya al'umma ba. Shi kamar waɗannan irin ayyuka ya samar wa mutanen wajen Badala ɗin?
Mutanen wajen Badala ai ba za su wuce ƙofar ruwa da Gobira ba. Kuma ƙofar ruwa da Gobira nan kullum a cikin san barka suke. Yanzu gashi na gaya ma fa za a yi titi a ƙofar ruwa kuma za a yi a Gobirawa, ko in ce ma an fara, kowanne a cikinsu ana yi yanzu haka. Kaga kuma a cikin waɗannan mazaɓun da ka faɗa na Badalar guda biyun dai babu inda Madaki bai samar da ƙofofi ga waɗannan 'yan yankin ba. Na san sama da mutum 10. Kaga in aka duba ta wannan fannin ma a nan wajen ma shi dai ba za ka sa shi a cikin waɗannan layin da ake cewa 'yan waje kaza ba sa jin daɗi ko 'yan waje kaza. Ko ina a Dala in ya ba mazaɓarsa ta Yalwa abu kaza, to wancan ma haka ne. Wannan ƙoƙarin shi yasa muke yaba masa a wannan lokacin.
To baya ga ayyukan tituna da kake maganar cewar yana yi, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka shafi harkar ilimi, duk da dai ka ce akwai samar da wato ofofi da sauransu. Yaya batun abin da ya shafi harkar ilimi?
A harkar ilimi a wannan kwanakin ba su wuce sati 2 ba, Madaki ya tura kuɗi sama da naira miliyan 50. Akwai KUT Wudil, akwai North West, akwai irin su dai waɗannan dai makarantun namu na gaba da sakandare duk ga su nan. Wani za ga mutum 20 ne, wani mutum nawa ne. Ɗaukan nauyin su ya gabaki ɗaya. Shi ne zai musu kamar uba a wannan waje. Ya ɗauki nauyin karatunsu gabaki ɗaya har tun daga farawar da za su yi yanzu har su gama, shi zai ci gaba da biyan komai.
ba tare da iyaye sun sha wahala ba. Wannan abin shi ma kaga na a yaba mai ne a harkar ilimi, ya yi ƙoƙari sosai.
Na'am. To tunda magana ake ta batun aiki da kake baje kolin yayi, a mafi yawanci abin da aka sani a 'yan majalisu aikin su doka. Yaya batun wajen kai ƙuduri da yin dokoki?
Gaskiya ne. Ai kaga dai
Ko ya zama bacci yake a can?
A'a, ai kai ma ba sai na gaya ma a wannan fannin ba. Kaf ƙasar nan a majalisar tarayya babu wanda zai miƙe kai ƙuduri ba tare da an ji wani abu ba. Kuma in ya tashi ƙuduri ba a kankin kansa yake kaiwa ba. Talakan nan dai shi yake kallo. Yanzu misali a wannan harkar da aka ɗauko ta Samowa, kai dai ka gani na sani, ko baka social media kana gidan jarida, dole dole sai an ce ma ai yau wane kaza. Kuma wannan abun ka san dai yadda muƙamin Madaki yake a majalisa. Wasu ma 'yan majalisun ya kamata a ji sun yi wannan abun, amma shi saboda akwai kishin abun a ransa shi ne da kansa ya gabatar. Harkar wannan auren jinsi da kuma harkar da ake cewa tun a farko ma an yi ta harkar NEPA. Ka san KEDCO suna cewa za su janye wuta gabaki ɗaya, sai dai kowa ya biya, kamar yadda aka yi wannan zaluncin na harkar fetur. Duk da shi harkar fetur ka san shugaban ƙasa ne kawai ranar da ya zama jawabinsa na farko bai yi shawara da kowa ba, bai zauna da wani majalisar zartarwa ba, bai kowa ba, kan ya shiga ma inda ake so ya ce a ce ya zama shugaban ƙasa, a filin wannan taron ya ce na cire. Shi yasa duk wanda zai zo ya ce muku wai gwamnoni suna da wani abu, kawai yaudarar kai ce. Ya ba su kuɗi, mu dai a Kano muna ganin su, alhamdulillah muna ganin su a Kano. Abba yana abubuwa na alkhairi, amma dai akwai wasu wanda su kuma ba sa son abubuwan su tafi yadda ya kamata. Amma dai a hakan ma wasu dole wani yana amfana. Allah ya sa dai fatan mu a gyara.
Na'am. To a dangane da wannan magana da kake ta taimako da ba da ofofi da sauransu, ana zargin cewa fa galiban waɗanda suke samun wannan abin waɗanda suke da kusanci da shi ne ko kuma 'yan jam'iyyar ku kaɗai. To sauran al'ummun da yake wakilta waɗanda ba 'yan jam'iyyar ku ba su yaya batun haƙoƙinsu?
To ƙofar da Madaki ya fara samarwa ta farko a lokacin da ya ba da ita cancanta ya duba a asibitin orthopedic. Na rantse da Allah yana zama ɗan majalisa wannan ƙofar ita ce ta farko wanda aka ba 'yar sama, wallahi ba ɗan Kwankwasiyya ba ne. Wallahi ba ɗan Kwankwasiyya ba ne. Kuma yanzu misali Madaki ya samo ayyuka a ofis ɗin sifika da ofis ɗinsa waɗanda suka yi mai wahala ake tunanin su zai taimaka, ai su zai taimaka dama. Kai da baka zaɓe shi ba kullum a cikin zaginsa kake, ya ɗauko abinka ya baka. Ai ka ga waɗanda kuma suka yi wahala a ciki su kuma me za a yi da su? Amma misali yanda na gaya ma harkar ilimi da ya yi a baya da yanzu da ya biya kuɗin nan, kaga ai ba ruwansa da wane ɗan jam'iyya kaza ne ko ɗan waye. Wannan generally kowa aka ce ya zo da shaidar ya gama makaranta kaza, in dai ya cancanta za a biya mai, kuma an yi. Kaga wannan ba a tsaya duba ɗan wane ba ne ko ɗan wane. Ba ruwanmu da APC ka, ba ruwanmu da kai ɗan wane gida ne ko ɗan me, duka aka kira su. Wannan ma ya kamata a yaba mai.
Na'am. To dangane da waɗannan ayyuka waɗanda a tuni an riga an yi su, kuma ga shi akwai sauran shekaru, za a iya cewa shekara 2.5 ko shekara 3 ma.
Gaskiya ne.
Nan gaba me ake tsammanin za a gani daga shi wannan wakilin naku?
To insha Allahu, in Allah ya yarda nan da wata ɗaya Madaki zai yi abin da kaf ɗan majalisu a jihar Kano, kaf 'yan majalisu a jihar Kano babu wanda zai yi.
Kamar mene kenan?
Empowerment. Kamar empowerment. Na san zai yi rabon babura da motoci, abubuwa dai mabambanta. Akwai wanda ma insha Allahu za su rabauta da kuɗi mai nauyi wanda za su tafi kaga gaba ɗaya ba magana wani ya dinga zuwa ya nema wallahi ba ni da lafiya ko menene, 5,000, 10,000, duk a wuce wannan layin. Ka sallami mutum ya tafi ya tafi. Kai ma kaga ka huta da wani abun. Yanzu misali kamar a ce ya ɗau mutum biyar, an ba kowanne miliyan 5 5 ko miliyan 2 2. Kai dai ka san za ta ishi mutum jari a jihar Kano. Tunda wani ma da zai buɗe ɗan shagonsa na soft drink da waye ba shi da wannan adadin jarin. Amma za ka ga yana walwalarsa, suturarsa mai kyau, waye mai kyau, yana komai nasa cikin nutsuwa. Kai dai ba za ka ce a jigace yake ba. To yanzu misali a cikin ƙaramar hukumar Dala in Allah ya sa Madaki ya samu mutum 20 ko 10, mai miliyan 5 ya karɓa, mai 2 ya karɓa. In Allah ya yarda na san su ma dai wa'innan mutum biyar ɗin ko mutum 10 dole sai an samu mutum biyu biyu ko mutum ɗaya a ƙarƙashin su. Kaga an samu ci gaba.
Na'am. To duba da yanayi na lokaci, ban sani ba ko akwai wani saƙo da kake so ka isar.
Saƙon da nake so in isar a wannan sati, Madaki ya kawo 'yan Dala taki. Kowace mazaɓa an raba taki an ba su. Madaki ya raba shinkafa. Kowa in dai kana cikin harkar Kwankwasiyya ba maganar wani Ɗan gidansa ne ba ɗan gidansa ba ne. In dai kana cikin Kwankwasiyya, to kawai yana tare da kai. An raba shinkafa, ya zo da sallah ya raba kuɗi, wanda ko dai ba yawa, amma dai mutum an bashi kuɗin da zai je ya sai nama, da shi da wani dai dole sai sun sai nama sun ci a matsayinsu na waɗanda suka yi layya ko watan da za a ci. Kuɗi ya bayan masu wanda dai za su isa dai na gaya ma a yi watanda. Alhamdulillahi, muna yaba da abubuwan da yake. A satin nan ma da ya wuce akwai 'yan uwa mutum biyar da aka kuma samun ofa na SLA, Senior Legislative Aide ɗin nan da ake sawa na majalisa a ofis ɗin Speaker. Akwai babana a ciki ma, Malam Bali Bature Baƙin Ruwa, akwai ɗan uwa zan ce ne kuma yaya, Sharu Harazimi, sai kuma aboki na amini na wanda ko da yaushe tare muke da shi. Yanzu hakan nan in na koma gida sai mun zauna tare da shi mun yi hira. Bashir Auwalu sakatare, sai wa'yancan 'yan uwa abokan gwagwarmaya su ma mutum biyu da Munir da waye ɗayan ne, su ma dai duk mune musu fatan alkhairi. Allah ya kama, Allah ya sa kuma Madaki ya kuma nemo irin waɗannan abubuwa na alkhairi da kowa wanda ya kamata a bashi inda ya cancanta. Mu muna fatan alkhairi ga tare da kowa, babu ruwanmu da mu ne ko ba mu ba ne. In dai mutum ya cancanta aka bashi ya wahala, to za mu yaba da wannan abin.